Na yi ƙananan yara fa, ƙananu.
Ƙananan yara.
Ba sa kan gari suna bacci fa. Na ce mata nan tafi, ta ce to a lafiya.
Kai haƙuri, ba ko.
Za ku haɗu aljanna insha Allah.
Ya haƙuri wa Kuka ba fara shi maka dai.
Sannu, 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 sannu. Malam Haruna Bashir kenan da aka kashe masa iyalansa da matarsa ɗaya Fatima Abubakar da kuma 'ya'yansa shida. Babban abin ɗaukar hankali game da wannan mummunan al'amari da ya faru a unguwar Ɗorayi Gidan Kwari dai bai wuce yadda waɗanda ake zargi da aikata wannan kisan gilla suka yi ɓatan dabo ba, ta yadda ko sama ko ƙasa aka neme su aka rasa, kuma aka rasa ta inda suka fita. Ana dai zargin sun shiga gidan ne sai suka rufe ƙofa, daga nan suka yi aika-aikar da za su yi kuma suka haura ta katanga suka gudu. Sai dai makota sun ce ko kaɗan ba su ji alamu na an haura ko kuma ana taka saman kwano ba. Lamarin dai ya faru ne tsakanin ƙarfe 12 na ranar yau zuwa ƙarfe 1, inda a nan ne ake zargi mai afkuwa ta afku. Matar gidan mai suna Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida dukansu aka yi musu kisan gilla. Wasu sun bayyana mana cewa an yi amfani da wani makami mai lankwasa inda aka caccaka musu a wuya, sai kuma wani abu mai kama da keken ɗinki da aka yi ta buga musu aka har sai da rai ya halinsa. Baya ga yara ƙanana biyu da aka sara sannan aka jefa su rijiya. Malamin makarantar da yaran gidan suke zuwa ya shaida mana cewa sun baro makarantar da misalin ƙarfe 11:30, suka ce za su je gida domin su ci abinci su dawo. Daga nan shi ma sai ji kawai an kira shi an ce masa ga abin da ke faruwa a gidansu Maimuna. Maimuna dai ita ce babbar 'yar Fatima Abubakar, wadda tana da kimanin shekaru 17 ne kuma duk take da ta haddace Alkur'ani mai girma. Wani abu kuma da ya ɗauki hankalin al'umma shine 'yan uwan marigayiya Fatima Abubakar sun tabbatar mana da cewar a baya-bayan nan ma an samu wasu ɓata gari da suka kama 'yar uwarta suka cire mata idanu sannan kuma suka yanke mata harshe har ita ma rai halinta. Tuni dai jami'an tsaro suka yi wa unguwar ƙawanya domin binciko waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika. Bayan sun bincike loko da saƙo na gidan, inda har makwabtan gidan da kwangwaye ba a bar su a baya ba, su ma sai da aka shiga aka bincika. Amma har yanzu ba a samu koda mutum ɗaya da ake zargi da aikata wannan mummunar ta'ada ba. Wannan al'amari dai na ƙara ɗaga hankulan al'ummar jihar Kano ta yadda ake samun makamantan irin waɗannan al'amura suna faruwa a kufi a kufi. Idan ba ku manta ba, a ƙarshen shekarar 2025 an samu wani matashi da aka zarga da zaro maƙogwaron wani ladani a unguwar Hotoro da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Kazalika a ƙaramar hukumar Kumbotso ma an samu wata mata ita ma da aka shiga har gida aka kashe ta tare da ɗanta. Yanzu dai hankalin al'umma ya koma kan jami'an tsaro domin ganin irin rawar da za su taka wajen binciko waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amari tare da gurfanar da su a gaban kotu. Da fatan Allah ya gafarta wa waɗanda suka rasu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.